A yau bidiyon mu musamman na ɗalibai ne, wato 'yan makaranta, especially waɗanda suke yin project ko suke wani research ko suke ƙoƙarin haɗa wani essay ko abubuwa da dama dai, ko ma a ce kana son zaka converting wani rubutunka ne zuwa PDF ko zuwa Word ko wani abu, ba wai sai ka sha wahala ba ka yi amfani da wata kwamfuta ko makamancin haka. A nan gurin, a wannan platform ɗin da muke ciki mai suna NoteGPT, ba abin da ba za ka iya yi ba ɓangaren karatu, ba ma ɓangaren karatu ba kawai, ɓangaren video generation, ɓangaren AI da muke gaba ɗaya su ma akwai su a ciki. So amma dai mun ce za mu focusing ne kan ɓangaren 'yan makaranta, saboda akwai mutane dama waɗanda har yanzu suna a makaranta kuma suna so za su yi project cikin sauƙi, ko kuma wani lokacin za ka je a Chat GPT ke aiki da shi, amma in an zo magana ya ma converting ɗin shi zuwa wani abu, za ka ga zai ta baka kwana-kwana ko ya ce sai ka biya ko makamancin haka. Sai na ce yau bari in yi bidiyo kuma in nuna muku wani AI mai sauƙi wanda suka ware shi musamman domin mutane, sauƙaƙa ma mutane 'yan makaranta gurin ayyukansu tare da taimakon AI. Kamar yadda kuke gani, wannan website ana kiran shi da suna NoteGPT, wanda bari in shige shi kai tsaye ku ga yadda ake shigar shi kafin mu fara komai. Sunan shi notegpt.io. Kamar yadda kuke gani gashi, da ka shige shi haka za ka ga gurin signing. A nan gurin za ka yi rijista da Gmail ɗinka. Idan ka rijista, zai shigo da kai kamar yadda ya shigo da ni a nan. So abubuwa da dama ke akwai a cikin wannan platform ɗin wanda na yi bidiyo kwanaki kansu. So amma yau dai za mu focusing ne kan 'yan makaranta, wato masu amfani da rubutu na research, na project ɗinsu ne, na wani slide ne za su yi, presentation ne za su yi, duk a nan gurin. Maths ma za ku solve, lissafi ne za ku yi solving wani, duk wani, ba ma lissafi ba kaɗai, chemistry, kai komai dai, daga ɗan secondary abin da ya kai ɗan jami'a ne, ɗan college ne, ɗan high school ne, mai digiri ne, mai masters ne, duk zai taimaka mana ƙwarai da gaske a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, gurin yadda yake haka interface ɗinsa yake, kuma za ka iya maida shi da haske in duhu ya maka haka, za ka iya danna ɗan wannan abin yan hasken ranar da kake gani, da ka danna zai buɗe maka haka. Idan kuma baka so ka maida shi ya zama dare. Yauwa, kamar yadda kuke gani, akwai abubuwa da dama da ake anan wanda in kuka shiga za ku fahimce su sosai. So amma mu abin da za mu yi focusing kan shi shine ɓangaren essay ɗin nan da kuke gani, essay writing. Ga su nan, akwai kuma PDF to Markdown. Kun gani, ga Word to PDF. Za ka iya maida, misali rubutu ne ka yi shi a cikin Word, kana son ka maida shi zuwa PDF saboda za ka kai shi wani guri ko za ka tura wa malami ko makamancin haka, ya ce in PDF yake so, ko ma dai ka yi wani rubutu ne dai a takarda kuma kana son ka maida shi PDF saboda, to a nan gurin ba sai ka sha wahala ba, duk a nan za ka iya yin shi kyauta. Kamar yadda kuke gani, ga abubuwa da dama wanda yanzu idan muka tashi, in ka shigo pejin, za ka gan shi a haka yake. To idan ka shigo a haka, za ka iya taɓa wannan gurin more ɗin. Kamar yadda kuke gani, in ka taɓa gurin wannan more ɗin haka, za ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi haka, za ku ga ya ƙara faɗaɗawa, ya kawo muku abubuwa da dama wanda za ka ga akwai conversion da sauran abubuwa. To bayan ka ƙara shigowa, ga math solving da na gaya muku, ga kuma ɓangaren quiz. Wani quiz ne za ka sauka haɗa ma 'yan makaranta, kai malamin makaranta ne, kana son za ka haɗa quiz, ba ka son ka ɓata lokaci, ka zo AI ya haɗa ma quiz domin ka fitar da shi. Ga yanan AI Home Helper, an baka homework ne, an baka assignment ne, kana son zai taimaka maka ƙwarai da gaske, shi ma nan gurin za ka yi amfani da shi. PDF ne kake son ka maida shi zuwa bidiyo, AI zai iya taimaka mana. A PDF ne amma kana son a maida ma shi zuwa bidiyo. Duk abubuwan da ke nan gurin a rana ɗaya ba mu iya bayanin su sosai dai, kawai a hankali za mu rinƙa zaluko su. To kamar yadda muka ce muku, yau mun zo ɓangaren 'yan makaranta masu ƙoƙarin haɗa project ko wani abu. Nan gurin more ɗin nan za mu ƙara taɓawa. Da mun taɓa zai buɗe mana haka. Da ya buɗe mana a gurin, za ku ga ga tools ne kala-kala a nan gurin, wanda kun ga ga AI PDF nan, ga AI study nan, wanda za mu taɓa under wannan. In muka taɓa shi haka, kun gani gashi nan ya kawo maka ɓangaren wannan study kenan. Wannan, okay, ga nan wannan ɓangaren study kenan kamar yadda kuke gani. Wannan kuma AI writing ne kamar yadda kuke gani gashi. So a AI writing, misali a ce project za ka yi, to kai under AI writing za ka tsaya, saboda a nan ne zai kawo maka gurin da za ka ga AI essay writer. Kun gani gashi, AI essay writer. So shi za mu yi amfani da shi a yau kamar yadda kuke gani gashi. Misali a ce na shiga AI wannan writer ɗin nan, kamar yadda kuke gani gashi. A ce misali project ne zan yi, an bani project topic, ina son zan yi amfani da shi, ko kuma wani research ne zan yi na wani abu, a nan gurin duk ya ishe ni, zan iya duk abin da na ga dama a nan gurin kamar yadda kuke gani.
Gashi nan gurin za ka zo kai selecting. Kun ga wannan gurin college level ɗin nan, za ka yi selecting ɗin shi, sai ka misali kai ɗan digiri ne kamar misali, ko college gare ka, ko digiri kake misali, ga yanan sai ka taɓa digiri. Da ka taɓa digiri, kun ga words ɗin da zai iya baka a nan take, zai iya baka words 3,000 ne. Wato rubutu kalmomi 3,000 zai baka kenan a taƙaice, words kenan, kalma 3,000 zai baka kamar yadda kuke gani. So kuma in kuma research za ka yi na wata paper, gashi nan shi kuma research paper, in ka taɓa shi kuma za ka gashi nan ɓangaren me za ka yi researching. Research paper ga yanan, thesis ne aka baka za ka abin nan, literature review ne za ka yi, ga su nan. Ɗan makaranta dai yana ji dai ya fahimci abin da ake nufi. Kuma in kana ganin wannan bidiyon, to ka saurara don zai taimaka ma ƙwarai da gaske. A'a, ya kasance wani reference ne kake so ka samu na wani takardu da aka baka, gashi nan shi ma za ka iya taɓa wanda reference, sai ka je ka ɗauko wani rubutu ka gano reference, a baka reference. Misali ka samu wani materials ne za ka yi amfani da shi, sai ka zo ka samu ka kawo shi nan gurin, shi zai bincika shi gaba ɗaya, zai karanta shi, sai ya baka reference ɗin duk wannan dan ka samu abin da za ka kare kanka a defense ne ko a menene da sauransu dai. To kamar yadda kuke gani a nan gurin ne ake rubutun. So haka yanzu za mu yi wani rubutu da ku misali na musamman. Misali a ce za a yi rubutu kan menene, important of, misali an baka ɓangaren agriculture, misali kai ɓangaren noma ne, misali kana son ka rubuta wata essay writing kan ɓangaren noma, ko misali project ne zaka fara sai kan noma, misali zaka yi a Najeriya, misali an importance of agriculture in Nigeria ko makamancin haka. Misali sai ka ce me, sai ka rubuta misali ka ce write, misali zaka ce write an essay ko write an article misali about important, misali important of agriculture in Africa misali, ko in Nigeria misali, bari mu ce in Nigeria kamar misali da kuke gani. Misali haka kawai za ka rubuta mai. In kana son rubutunka da yawa ne, misali kawai kana son ka rubuta mai, ka rubuta mai har za ka iya rubuta mai kalmomi har sun kai 12,000 a nan gurin, har 12,000. Kuna gani dai ɗan abin da ne a nan. So misali abin da zan yi kenan kawai sai in danna misali nan, so nake nan take min binciken kamar yadda kuke gani, ba step by step. In kuma step by step kake so, shi ma zai iya maka a nan. To misali bari mu jarraba wannan instant ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi na taɓa shi. Yawa, gashi nan kun ga ya fara deep thinking. So nan da ake deep thinking fa, zai fa shiga fa yanar gizo ne fa, zai nazari, zai gano duk wa'insu materials da ya kamata ya gano domin ya taimaka ma ƙwarai da gaske gurin topic ɗinka, abin da za ka yi. So wannan abin zai taimaka ma 'yan makaranta sosai, ko project kake ko makamancinsu. So wannan guri gurin naka ne, kuma kyauta za ka yi nan, ba abin da za a ce ka biya a nan gurin. Kun ga har ya gama deep thinking ko? Ga nan kuma yana citing sources, wato source ɗin zai binciko maka inda za a haɗa kayan aikin da zai fitar maka da abinka yanda ya kamata. So bayan ya yi gama wannan kuma, yanzu zai organizing kuma content ɗinka. Kamar na misali fa a ce an hutar da kai ne fa, ba kai za ka yi searching ba, ba kai za ka yi komai, kawai kai ka ba shi topic ne, zai searching source ɗin, zai ma organizing ɗin shi. Ba kamar a ChatGPT ba, idan ka je kana amfani da shi zai rinka sa ma wa'insu 'yan dot dot ko wani abu wanda da an gani za a san AI ne ya baka. A'a, wannan zallar rubutun zai baka kamar yadda kuke gani, yadda ka san kai ka tafa shi da kanka. Kun gani gashi har ya gama mini. Kun gani gashi nan ya fara mini daga nan gurin, ya ce mini the menene, the strategic importance of agriculture in Nigerian integration in Nigeria kai, integrating advanced technology and infrastructure for menene, sustainable development. Abstract, kun san dai da a project kun san akwai wannan abstract din, ko ma ina ne za ka yi wani ko essay writing ko wani abu, dole akwai abstract. Ga yanan misali, agriculture remain the backbone of Nigerian economy, playing a critical role in food security, menene, employment and sustainable development as kaza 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 kaza. Gashi nan dai bayani kuna gani, gashi nan da kuma abubuwa gasu nan hadda gashi nan introduction, agriculture in universal waye is universal menene, universally menene, recognized as a fundament. Ba dai karatun muka zo yi ba. Yanzu da misali a matsayin ka dan makaranta an baka wa'annan kayan aikin haka, yanzu me ya rage ma kawai? Ha, kawai ka karanta har gaya maka kawai, me ya rage maka? Ba kawai sai ka je ka kai ma malam ba kawai ya duba maka shi. Kamar yadda kuke gani gashi da komai da komai ya haɗa min komai. Bari ku gani nan fa reference ne fa, ku duba ku gani reference ne. In ma reference ɗin kana so, ga su nan kala kala, inda zaka in reference ɗin daban wanda kake so, daga waye daga waye, ga su nan komai. So misali an gama maka wannan, me ya rage maka yanzu?
Matakin da ya rage maka, sai ka zo nan sama. Bari ga ikon Allah, nan gurin za a sauka ma komai bayan ma ka gama research ɗinka, ka haɗa material ɗinka. Da ka danna wannan gurin downloading ɗin, kun ga abin da aka tambaye ka: ya kake son kai downloading ɗin shi? Markdown ne kake so a note misali, ko kuma Word ne? Word misali, wanda zaka kai shi misali in project zaka yi printing, ko kuma in form of PDF kake so kai abin nan ɗin shi, ko kuma kawai copying ɗin rubutun zaka je ka kai shi wani guri. So a matsayin ka na ɗan makaranta, na tabbata Word kake amfani da shi gurin yin project da sauran abubuwa. To sa kana iya cewa kawai a Word kake son a baka shi, ɓangaren Word kenan. In kuma misali printing kake son ka yi waje, shi ma ka ga dama, misali ko malam zaka tura ma wata email ko wani abu, shi kuma in form of PDF, malam zai iya ce maka a PDF nake son ka bani aiki na. Saboda haka misali bari mu danna Word mu gani, sannan sai mu dawo PDF. Kun ga na danna Word, ga yanan, kun ga yana downloading. Kun ga yana har ya gama min in form of Word fa kenan. Kun gani, ga yana ya sauka a wayata. Sai kuma me rage min? In kuma again ina son shi a PDF, malam ya ce in tura mai a ta email ɗin shi. Kun gani, me zan yi nan gurin? Kawai sai in danna kawai PDF. Shi ma ga yanan kai tsaye, ba abin da zaka biya, aikin ka zaka yi hankalinka kwance. Gashi nan zai min shi ma in form of PDF. So ka gani, a matsayinka na ɗan makaranta, abin da zaka shigo kawai ka yi kenan. Kun gani ya gama mini shi ma kuma downloading ɗin shi kuma na PDF. So bari mu buɗe PDF kamar yadda kuke gani. Daga nan gurin zan iya buɗe shi da downloading ya min yawa. Ga nan na danna shi, kun ga sai in nemo PDF file ɗin da zan amfani da shi domin in buɗe in ga abin da aka yi mini. Zan iya buɗewa da irin PDF ɗin da nake da shi a cikin wayata. Gashi nan kuna gani, gashi, gashi. Ya kuka gani? Ya kuka gani? Kun ga abubuwa sun fita a rubuce yadda ka san kai ka tsara shi. Maimakon in PDF in ta Chat GPT ka ebo shi, wallahi ba zai zo haka ba. Amma nan kun ga hadda tsarin rubutu. Ku duba ku gani fa, duk inda ya kamata a wani rubutu a matsayinka mai project baka iya typing ba, wannan zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Kun gani? Kun gani? Ku duba ku gani, an tsara maka komai yanda ya kamata, wanda kawai da ka tashi nan gurin mai printing kawai zaka kai ma printing kawai ya printo ma shi kawai kamar yadda kuke gani. So wannan AI din zai taimaka maka ƙwarai da gaske gurin yin project ɗinku, ba ma shi kaɗai ba, har ta abubuwa da dama. Ɓangaren document misali, in shi na document muka je, shi ma za mu iya nemo shi. Zan shiga cikin wayata in nemo ɓangaren document. Kamar yadda kuke gani, a nan ne da download ɗinsu kamar yadda kuke gani, ga su. Wannan shine na doc. Yawa, ga na doc nan shi ma kun gani, shi ma zan iya buɗe shi daga nan gurin. Bari in buɗe shi ma ku gani. Kuma shi ma za a ce in buɗe shi da doc ɗin da nake so. Misali ga yanan wannan doc ina da shi a wayata, ga yanan zan buɗe shi. Bari ku ga yadda zai buɗe muku a cikin doc. Kun gani, shi ma gashi. Kun gani, gashi. Don a kwamfuta ka buɗe wannan, za ka ga a tsare zai zo maka, wanda a PDF shine ko da printing zaka yi a PDF zaka yanka printa shi, zai fi ba da tsari. Kamar yadda kuke ganin, na doc bai kai na PDF ba. Saboda haka in ka tashi kawai kai amfani da PDF, kai download abin ka je gurin mai printing kawai, mai printing ya printo ma abinka. So kuma in ka gama, in ka dawo nan ƙasa, za ka ga ga information ɗinka a nan. Sai in ka goge shi, karatunka gashi nan kamar yadda kuke gani gashi. Da ka ƙara buɗe shi, kana son ka gan shi, za ka buɗe shi ne kawai. Ko da a ce ka rasa wancan ɗin, zai ƙara buɗe maka inda kake. Kawai ka danna gurin downloading, kai downloading ɗin shi yanda kake so. So fa wannan kenan fa, kaɗan fa daga cikin aikin fa kenan, ɓangaren AC kenan fa. So kuma kun ga yadda aka rubuta free, aka rubuta a nan gurin. Saboda haka za ka yi amfani da shi domin karatunka gaba ɗayan shi. Wanda in muka dawo baya kuma again, za mu ga abubuwa da dama fiye da wa'innan kamar yadda kuke gani. Gashi na dawo baya, wanda in na bi su ɗaya bayan ɗaya nan gurin za mu kwana muna yi ne, don gaskiya sun tara kayan aiki a nan gurin. Saboda kada a ban mu a baya. Ɓangare ne musamman aka yi shi domin karatu, domin video generation. Kamar yadda kuke gani, in ɓangaren AI summary ne, zai iya ma summarizing abin ka. In ɓangaren video generation ne, kamar yadda kuke gani, gashi na danna under video, na danna nan. Masu cewa suna so su biya kuɗi a Google Omni sun kasa biya da katin su, suna iya zuwa su biya a wannan platform ɗin, domin su ma za ka yi aiki da shi. Kuma ina amfani da shi. In ma na duba muku ga gurin videos ɗina, ga su nan my videos, za ku ga a nan gurin, za ku ga irin bidiyon. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga su nan na yi su kala kala a nan. Ina yin abubuwa da dama. In na kunna muku duk videos ɗin da ne fa ne a nan gurin. Yawwa, kamar yadda kuke gani nan Google Omni ne. Bayan Google Omni ma kuma akwai kuma video generators kala kala, wanda ga su nan za ka iya taɓa a nan gurin, za ku ci karo da su. Kun ga ga Google Omni nan recommended, ya fi arha. Ga su Seedance nan mini da suka kawo da sauran abubuwa dai akwai su a nan gurin. Kuma nan gurin aspect ratio ne, idan zaka generating bidiyon ka, in ka taɓa misali nan zaka ƙara canza shi har 4K zaka iya sa bidiyon ka. Masu son clear a nan gurin ya ishe su. Kai selecting kuma sakannan ka a nan, kai selecting kuma na kwance ko na tsaye kake so, duk ga su nan, ga kuma su nan kala kala. So in kana so zaka yi biyan kuɗi a gurin domin ka more shi. Kamar yadda kuke gani, zaka iya upgrading ka biya kuma da irin duk katin da ka ga dama, har ma da PayPal zaka yi amfani in kana da shi da sauransu.
Muna da kuma suna da abin nan, ga sunan AI voice, ga sunan ga image generation, su ma nan zaka iya generating video, zaka iya editing. Amma dai abin da dai na ce muka yi focusing kan shi ɓangaren student. In ka shigo kana iya shiga yawo kaga abubuwa da dama domin ka ga abubuwan da zaka yi amfani da su. Kai kuma da ka zo student, da ka zo kawai ka zo gurin wannan AI writer ɗin kawai. Kamar yadda kuke gani, gashi ga essay writer nan. Ko daga nan gurin ka shigo menu ɗinka, ka danna nan gurin, zai kawo ka kai tsaye inda za ka yi karatunka ka kuma yi project ɗinka hankalinka kwance. Ga grammar checker nan, duk dai wani a ɓangaren karatu za ka same shi a nan gurin. Ga essay writer nan, kamar yadda muka shiga gurin nan muka yi ɓangaren essay, kun ga da ka zo kai tsaye ma zai faɗo da kai a nan gurin. In kuma wani ɓangare ne na karatu daban, shi ma kuma duk in ka danna wurin more ɗin nan zai kawo ka ɓangaren study. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ɓangaren study ne. Misali AI helper ne nan, homework ne, an baka homework za ka yi amfani da shi, ko kuma nan misali maths ne, za ka yi solving wani solution, shi ma za ka yi amfani da shi. To kun gane AI studio study kenan, wurin koyon karatu kenan, quiz ne da waye da sauransu. Nan kuma AI writer ne. Nan kuma za ka iya rubutunka, za ka iya gano misali rubutun ma za ka iya kawo shi anan ka gane cewa in AI wannan rubutun, in lecturer ne kai misali student ya yi maka rubutu, ka ga dama ka kawo shi nan gurin ka gane shi rubutun mutum ne ko ba rubutun mutum ba ne ba. Eh, shi ma wannan zai taimaka ma lecturori su ma masu buƙata. Kamar yadda kuke gani, gashi AI humanizer, zai iya zai nan zaka iya rubutu ne a tamkar mutum ya ba yanda za a yi in kai rubutu a nan gurin. Ko misali ka riga ma ka kawo rubutun naka, misali project ɗin naka kai daga ChatGPT ma misali ka yi shi, kuma ka san da ka ba malam zai gane cewar wannan da gani AI ya amfani da shi, to kwafo shi gaba ɗaya in rubutun ne ka kawo shi nan gurin, zuba shi a nan gurin gaba ɗayan shi. Za ka iya kawo har 20,000 kamar yadda kuke gani, zuba shi a nan gurin. Da zaran ka zuba shi a nan gurin, danna humanize, AI ɗin kai tsaye zai gyara ma rubutun, ya sassaita ma shi yanda ba za a taɓa cewa AI ya amfani da shi ba. In kuma document ɗin ne gare ka, misali a PDF ne za ka kawo shi ko makamancin su, kamar yadda kuke gani nan document ne, sai ka uploading ɗin shi. Da ka kawo nan gurin, sai ka tai gurin da ka ɗauko shi. Misali wannan ne da aka yi min misali in PDF ɗin nan, kamar misali na kawo musu shi a nan gurin, kun gani zai upload wannan PDF ɗin. Da na kawo mai shi a nan gurin, kun ga ya kawo shi ko ya sauka ko? To me za a yi nan? Kawai ka danna humanize a nan gurin kawai. In ka so kuma za ka irin yan setting ɗin da kake so da sauransu, kamar yadda kuke gani gashi. In kuma za ka bar shi auto saboda English ne naka, zai gane English ne da sauransu. Kawai ka danna nan humanize. Da ka danna nan gurin kawai AI ɗin kawai zai gyara ma shi kamar yadda kuke gani gashi. Me kuka gani gashi? Kun gani gashi nan ya maida ma shi tamkar mutum ne ya yi shi, rubutun mutum ne. Gashi nan kun ga yana ta aiki kan shi. So wannan kenan, wanda ma kai da ka yi shi a nan cikin gani gashi nan. Kun gani ga nan zai detecting inda zai detecting detect AI in akwai shi. Idan ya gama humanizing, kamar yadda kuke gani, ga gurin downloading nan, sai ka downloading ɗin shi a doc, sai ya fita tamkar duk wani guri da za a gane AI ne. Gashi nan za ka yi downloading ɗin shi, sai ka buɗe shi yanzu. To yanzu nan da ka ba wanda ka ba zai bayan da za a iya gane cewar AI ne maka. Kamar yadda kuke gani gashi ya gyara shi. Kun gani AI humanize result. Kun gani gashi nan ya gyara ma shi tamkar. Kun gani a doc, wancan a doc ɗin ai bai kai haka tsari ba, amma kun ga AI ɗin ya gyara maka rubutunka yanzu kuma yanda ka san kai ka zauna ka yi shi da hannunka. Yau yanda ka san kai ka zauna ka yi shi a hannunka kamar yadda kuke gani. To me ya rage maka a matsayinka na ɗan makaranta? Wannan guri zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Saboda haka ka a baka a baya, ka yi rijista da wannan wurin domin ka samu sauƙaƙa ma kanka gurin ayyukanka na karatu da abubuwa da dama wanda in ka shigo ba za ka manta yadda yake ba. Kuma zan ajiye muku link a cikin comment section saboda ku yi rijista in case ko da wata rana ta kama za ka biya kuɗi ne gurin za ka yi amfani da irin su video generation ko wani abu, za ka samu discount in ka yi amfani da link ɗinmu, kamar yadda suka ba mu suka yi mana wani alƙawarin don wanda ya amfani da link ɗinmu zai samu discount na 20% na abin da ya biya. Saboda haka wannan guri yana da matuƙar amfani, ku je ku fara amfani da shi yanzu. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Ufar.